A labaran za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya jajanta iyalan mutanen da haɗarin tanka ya kashe a jihar Neja. A kuma labaran za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta baiwa hukumomin ƙasar nan wa'adi domin sako shugaban ƙungiyar Joe Ajaero. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa akalla mutane 341 sun riga mu gidan gaskiya a ƙasar Chadi sakamakon ambaliyar ruwa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Talata, 10 ga watan Satumba shekarar 2024. Shugaba Bola Tinubu ya tura saƙon jaje ga gwamnatin jihar Neja da kuma jama'ar jihar a bisa mutuwar mutane a wani haɗarin tankan mai a kan titin Bida a ranar Lahadi. Haɗarin tankar ya kashe akalla mutane 48 da kuma dabbobi 50. Kakakin Shugaba Tinubu, Bayo Onanuga, a cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin, ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu, ya kuma yi fatan samun lafiya ga waɗanda suka samu rauni. Sanarwar ta kuma ce Shugaba Tinubu ya yi jaje ga 'yan kasuwa masu shaguna a wajen da haɗarin ya faru, ya yi fatan Allah ya baiwa waɗanda suka ji raunin sauƙi. Shugaba Tinubu ya kuma umarci hukumomi da alhakin kula da hanyoyin ke hannunsu su ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukansu na kare rayukan al'umma. Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar nan DSS sun kai sumame ofishin ƙungiyar SERAP mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a babban birnin tarayya Abuja. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafin ta na X, ta bayyana cewa jami'an tsaron sun yi wa ofishin su ƙawanya ba bisa ƙa'ida ba, tare da neman ganawa da manyan daraktocin ƙungiyar. Ƙungiyar ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya shiga tsakani, sannan ya umarci jami'an su daina abin da ƙungiyar ta kira tsangwama da cin zarafi da kuma tare haƙƙin 'yan ƙasa. Kawo yanzu dai babu cikakken dalilin da ya sa jami'an tsaron suka mamaye ofishin SERAP ɗin. A nan kuma gwamnatin tarayya ta musanta raɗe-raɗin cewa ta ƙara yawan harajin kayayyaki zuwa kashi 10 daga kashi 7.5. Ministan kuɗi Wale Edun a cikin wata sanarwa ya ce har yanzu dokokin ƙasar nan sun ƙayyade cewa harajin kayayyakin da ake biya kashi 7.5 ne. Rahoton da aka ringa yaɗa game da ƙarin harajin kayayyaki a ƙasar nan ya jawo martani daga ɓangarori da dama, ciki har da na 'yan siyasa. Tuni dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya yi Allah wadai da matakin. Atiku ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafin sada zumuntarsa na X. Ya bayyana matakin a matsayin wani abu da zai mummunan illa ga al'ummar ƙasar nan, yana mai hasashen cewa hakan zai ƙara ta'azzara matsalar tsadar rayuwa da ƙasar nan ke fama da ita da kuma kawo cikas ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Jagoran jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana takaicinsa kan yadda ya ce gwamnatin tarayya ta raba kayan tallafin shinkafa ga jihohi 35 duk ta hannun gwamnoninsu, amma ban da jihar Kano. Cikin wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumuntarsa na X, jagoran Kwankwasiyya ya yi zargin cewa gwamnatin tarayya ta miƙa kason jihar Kano hannun jigajigan jam'iyyar APC, wanda a cewarsa hakan ya saɓa dimokuraɗiyya. Ya yi kira ga shugaban ƙasa ya gaggauta dakatar da abin da ya kira karan tsaye wa tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya kuma nuna damuwarsa kan yadda ya ce an aike da daraktocin hukumar DSS har guda uku zuwa jihar Kano, tare kuma da sauya su duka cikin mako 2 zuwa 3, lamarin da ya bayyana a matsayin barazana ga sha'anin tsaron jihar. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan wato NLC ta baiwa hukumomin ƙasar nan wa'adin sako shugabanta Joe Ajaero. A wata sanarwa bayan taro da ta fitar, NLC ta yi Allah wadai da tsare Comrade Joe Ajaero da gwamnatin tarayya ta yi ba tare da wani dalili na shari'a ba. Sanarwar ta ƙara da cewa Joe Ajaero ba mai laifi ba ne, kuma tsare shi wani aiki ne na tsoratarwa da nufin rufe bakin masu sukar gwamnati da kuma danne muryar ƙungiyar ƙwadago a ƙasar nan. Haka kuma sun buƙaci gwamnatin tarayya ta gaggauta sauya ƙarin farashin man fetur da aka yi a makon da ya gabata. Ƙungiyar ta kira taron gaggawa na Majalisar Zartarwa ta ƙasa da misalin ƙarfe 9 na safe a yau Talata, 10 ga watan Satumba shekarar 2024, domin ɗaukan ƙwararan matakai kan al'amuran da ke gudana a ƙasar nan. Da ƙetare, aƙalla mutane 341 ne suka riga mu gidan gaskiya a faɗin ƙasar Chadi sakamakon ambaliyar ruwa da ƙasar ke fama da ita tun cikin watan Yuli. Ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ambaliyar ta shafi dukkan lardunan ƙasar Chadi 23, yayin da kusan mutum miliyan 1.5 suka rasa matsugunansu. Ambaliyar ta haifar da mummunar ɓarna a faɗin ƙasar, Da ta lalata gidaje da asarar dukiyoyi tare da dakatar da muhimman ayyuka da yanke gadoji masu yawa. Lamarin da ya sa a yanzu ba a iya zuwa wasu wuraren sai da kwale-kwale. Mutane da dama a yanzu na zaune a makarantu da wasu gine-ginen gwamnati. Ambaliya ta shafe dubban gonaki yayin da ta yi awon gaba da dabbobi masu yawa. A makon da ya gabata ɗalibai 14 tare da malamansu ne suka mutu lokacin da ginin makaranta ya rufta musu. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya jajanta iyalan mutanen da haɗarin tanka ya kashe a jihar Neja. A kuma labaran kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta baiwa hukumomin ƙasar nan wa'adi domin sako shugaban ƙungiyar Joe Ajaero. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutane 341 a ƙasar Chadi sakamakon ambaliyar ruwa. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.